Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Sab Technology kamar kullum. Sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau za yi magana ne akan yadda zaka da WhatsApp ɗin da aka ƙwace maka. Ina samun ƙorafi irin wannan, mutane da yawa suna min ƙorafi akan cewa an ƙwace musu Facebook ko kuma an ƙwace musu WhatsApp da sauransu. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zan koya maka yadda zaka da WhatsApp idan an ƙwace maka. Zaka iske wani lokacin mutum zai kwata maka account, sai ya kira ka a waya ko ya maka bayanin cewa zai shigar da kai wani group ko kuma wannan za a rijista da kai a wani abu, sai ya ce zai turo maka da wasu lambobi. Ba sai ya turo maka lambobin, ya tambaye ka cewa ka bashi, to kuma daga baya sai ga ɗora maka two step verification akan WhatsApp ɗinka. Mutane da yawa sun yi su da wannan abu, to amma kuma abin yana ba su wahala. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zan koya maka yadda za ka kwato account ɗinka da shi. Amma dala ina so ka mu cikin bidiyon namu kai tsaye, idan kai bako ne a cikin channel namu ka taɓa ta ba sai yau, dala ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, yadda za ta da abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Idan kana cikin channel namu, dala ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka alkhairi, mu je za cikin bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke kallo, matsalar da take faruwa akan two step verification din shine kamar haka. Kai ne zaka buɗe WhatsApp ɗinka, sai ka kawai sai ka gama sa pin da kuma da kuma, sai ga watsa maka fuska kamar wannan. To abun yana bata mutane da yawa rai. Za ka ga mutum ne kawai zai kira ka, kana cikin WhatsApp, sai ya kira ka a waya ce za a saka a group ko kuma za a turo ma da kuɗi ko na sauransu, zai turo maka da wasu lambobi da ka bashi, kana bashi kawai sai ga wannan WhatsApp ɗinka ya log out. Da zarar ya log out, sai ga wannan sai ka koma ka verify da lambarka da kuma da komai, kana sa ran zaka shiga, kawai sai ga ya baka fuska kamar haka. Idan Allah ya taimake ka, shi wanda ya kwata maka abin zai iya tsaya da kai, sai ya caje ka kuɗi ko ya ce ka bashi naira dubu kaza, sannan zai da maka da wani account ɗin naka, ko kuma ka gama da mugu kawai sai raba ka da shi maka baki ɗaya cuce ka. Kaga misali ga wani gun an ce kai wannan forgot pin, ko da a ce za ka yi forgot pin ɗin, in aka tashi sai dai a tura, sai dai ka ga an tura masa shi abin zuwa ga email ɗinsa. Maimakon a ce kai email ɗinka a tura maka, sai dai a tura masa cikin email ɗinsa. To mutane da yawa abin yana ɓata masa. Idan haka zan yi bidiyo ne inda mutum zai cire wannan abin a cikin wannan bidiyo insha Allah. Amma fa idan na bidiyon gaskiya an ba kalla ba, kuma an kai in ka ga bai ba, to ko ka haƙura, saboda masu ƙorafi irin wannan suna min yawa. Wani lokacin in na ce zan yi irin wannan aikin, to gaskiya ina cikin lokaci na da yawa. Don haka da Allah tunda ka ga na tsaya ne maka bidiyon kawai, inda ka bi ba to account ɗinka ba zai ba. Allah da ma inda ka yi din ma na san ma sai yayi. To amma inda ka bi wannan hanyar inda na koyar da kai, ni ma in ka tashi ka tura maka ce maka, to ni ma hakan zan maka. To da haka kawai wannan nake sa na bata lokacin nake yin bidiyon, saboda wasu mutane suka ga abin sai su ba su bidiyon ba, to amma wasu sai su turo a musu. To don haka gaskiya yanzu ga na yi bidiyon, in mutum ya tsaya kalla to shikenan zai gyara, in ko bai wannan bai tsaya kalla ba to shikenan.
Domin kai wannan abu, misali wannan shine menu ɗin mu, za mu zama taɓa menu ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa menu ɗinka, sai ka sauka ƙasa a hankali, misali ka sauka a hankali. To wannan shine WhatsApp ɗinka, sai mu buɗe shi kamar haka. Bacin mun buɗe WhatsApp ɗin, to ita wannan abin da za mu gyara shi akan wannan abin da za mu gyara akan shi wannan WhatsApp ɗin shine mun taɓa agree and continue, misali kamar haka. Yanzu misali ta ce da mu wannan "WhatsApp will need to verify your number", misali ga ta ga mana kamar haka. To abin da zaka yi a nan gun, ta ce da kai tana so ka sa lambar wayarka. To mu lambar wayar da za mu sa wajen da wannan WhatsApp ta wani aboki na ce ya bani ta 070 misali. Misali kun ga suka zaɓi, misali ga wannan sun nuna country code a nan gurin. Idan ka ɗan Nigeria ne suka sa country code naku, in kuma ka ɗan Najeriya ne ko ɗan kamar ko ɗan ina ne dai suka sa lambar ka. Bacin ka sa country code ɗinku, to misali mu yanzu ɗan Najeriya ne mu, za mu sa +234, to sai mu sa 070 ce lambar tamu, sai mu sa 70, ba sai mu sa 0 ɗin farko ba, sai mu ce 67, misali 21 0605. Wannan ita ce lambar da za mu yi da ita wannan two step verification ɗin kenan akan ta. Bacin mun taɓa, sai mu taɓa gunda aka ce da mu next ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ita wayar ta ka ta searching, in ta searching sai ka jira ta. To gashin ta tambaye ka nan, suka zo gunan da ta ce da kai okay, suka taɓa kai okay kamar haka misali. To bacin ta kaka nan gurin, sai ka jira. Misali in ka jira, zaka sun turo maka da confirmation code ɗinka. To sun turo mana confirmation code ɗin, sun ce da mu 715923, misali 715923. To wannan shine confirmation code ɗin da suka turo mana. Saboda haka in sun turo mana, gashi mun sa. To amma abin da zai bata maka rai, za ka ga da zarar WhatsApp ɗin ya buɗe maka, sai da ce da kai two step verification ya hau. To kamar da muka bayani a baya, za ta watsa maka kamar haka, ta yadda za ta ce da kai forgot pin. Misali kamar a nan tana tambaya cewa ka manta pin ɗin. To idan ka taba kamar haka, to shi wannan mutumin da yi hacking ɗin wannan WhatsApp ɗin naka, to ya riga sai ta email address ɗinsa kai, ta yadda za a ce ko da a ce ka ne muka yi forgetting na shi wannan two step verification naka, to sai dai a tura masa da saƙon nasa ta email ɗinsa. Kai kuma Idan an tura masa shine zai ce da kai sai ya caje ka wani abu, sai ka biya shi kuɗi sannan zai turo maka. To na hanyoyin da ka gyara ita wannan matsala shine abin da zan koya muku a cikin bidiyon Allah yadda. Hanyoyin da zaka bi shine daga nan sama zaka ga akwai wasu ɗan ɗagunguna guda uku, ɗan ɗagunguna guda uku. Wannan gunda ka ce da kai mu option ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa wannan gunda ce da kai help ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, to a nan gun shi wannan ɗin naka zai yi searching kamar da kuke kallo. To bayan ta buɗe maka kamar da kake kallo a nan sama, da ce da kai "Describe your problem", wa ma'ana kenan cewa ka bayyana matsalarka. To abin da zaka masa a nan gurin, sai ka masa rubutu kamar haka. Misali, kamar da kuke kallo zan yi muku misali, gashi na ce, "Please sir, I forgot my two step verification pin and email. Here is my number." Misali, to kai kuma suka sa lamba ka a nan gurin kamar da kuke kallo. Misali suka sa, kun gani yanzu dan Najeriya ne, na sa +234 7067210605. Please help me to recover my pin. Suka ce "Thank you." Misali ga nan. To kamar da kuka na rubutu ɗin nan, kada kai sakin layi, ba a so ka sakin layi wajen rubutun. Kamar da kuka na ce "Please sir", kun ga a nan na ba da full stop. To amma ya kamata a ce na sakin layi na sauka ƙasa, sai ce "I forgot my two step verification" din. To amma saboda an kai sakin layi, shi wannan bayyana matsalar taka ba su karɓa ba. Saboda haka kawai kamar da kake kallo haka ka rubuta, "Please sir, I forgot my two step verification pin and the email. Here is my number." Hatta gurin sa my number ɗin nan, kada ku ga wannan layin ya sauka ku zaton ko cewa ku sakin layi ne. Saboda haka inda dai rubutun ki a jere, to haka za ka yi shi a jere. Kada a ce ka sakin layi ko da sau ɗaya. Kada ka ce misali za ka sa "Please sir", sai ka full stop, ka sako ƙasa, ka ce "I forgot". Misali, abin da ke nufi sakin layi shine a nan gurin za ka ga wani idan yana rubutu, in ka ce ka buƙatar rubutun ba san ka ce "Please sir" ɗin nan, suka sako kamar haka, suka ce "I forgot my two step verification." To ina so ka sani, idan ka sakin layi, shi wannan korafin naka bai samu karɓa ba, sai dai ka bar shi a haka. Ina so da Allah ku gane abin da ke nufi, sai dai ka bar shi a haka kamar na ce "Please sir" ɗin nan, suka bar shi a haka. Saboda misali yanzu kun ga idan kai sakin layi, misali idan ka ce "Please sir", idan kai haka, idan aka ce kai sakin layi, to idan ka zo gun next ɗin nan, gun da aka tura buƙatar taka, to wani lokacin ba samun karɓa. To amma dai misali kun ga gashi haka yanzu ya karɓu. To amma ba ma so a yi sakin layi din, saboda inda zan baku abin, to haka za ku bayar. Misali yanzu ka ce da shi "Please sir", sai ka ce "I forgot my two step verification and the pin, two step verification pin and email. Here is my number." Sai ka sa lambar wayar ka, sai ka ce "Please help me to recover my pin." Sai ka sa "Thank you" a ƙarshe. To abin da zaka yi nan, wuta ce da kai add screenshot optional. Idan kana da matsalar taka a cikin screenshot zaka iya sakawa, an ko baka da ita to shikenan, amma dai kawai ba ma sai mun sa din ba. Sai ka zo nan gunda ya ce da kai next ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, ita wayar taka da sace kamar da kallo, to ta ce da kai ga ta rubuta maka rubutu kala kala. To suka sako ƙasa a hankali, nan gurin ta ce da kai "This doesn't answer my question." Sai ka taba shi kamar haka, sai ka taba kamar haka. To bayan ka taba, nan gurin za ta tambaye ka, ta ce da kai contact support biya. Gashin ta gaya maka cewa haka. To a nan gurin suka zaɓi wannan Gmail ɗin nan, suka taba shi kamar haka. To bacin ka taba, to a nan gurin za ta tambaye ka cewa shin kaga a nan gurin za ta tambaye ka, za mu zo za mu koma sama. Misali sunan email ɗinsa shine Nura Umar. Misali Nura Umar shine sunan email ɗinsa, gashi nan nuraumar123@gmail.com. Dama shine email ɗinsa da ya ce mu gyara masa. To saboda haka yanzu na ɗora email ɗinsa ne akan wata domin na gyara masa wannan abu. To yanzu gashi na ya ba mu sunan email ɗinsa Nura Umar, gashi na ya ba mu. To gashi na mun gama bayyana matsalolin mu. Ita wai gashi na ta generating da kanta, ta bayyana abubuwan da
وبحمده، سبحان الله العظيم.
Ita wai ta bayyana abubuwan da take buƙata a yi. To abin da aka yi a nan gun, bacin ka gama sawa, misali mun gama bayyana korafin mu, to ga wata kibiya daga nan sama, sai mu zo sai mu taba ta kamar haka. Misali sai mu taba ta kamar haka. To gashi ta ce da mu sending message, ga tana ga muku cewa ta tura saƙon. To a nan gurin bacin ka tura saƙon, kun ga zai da ku nan gurin kamar haka. Ta ce da kai kamar yadda muka yi bayani a kenan, zai da kai nan gurin kamar haka. Akalla ba ka sarrafa wannan saƙon ka ba su yi maka email, zai iya ɗaukar sati ɗaya, zai iya ɗaukar kwana 5, zai iya ɗaukar awa 1, zai iya ɗaukar minti 5. Za maka iya tura shi take yanke sun da maka da ansa. To amma dai tunda ka bayyana musu matsalar ka, sai ka tsaya ka saurare su har zuwa lokacin da za su gyara maka. Don haka idan ka tura ɗin, ka yi haƙuri, zai iya ɗaukar kamar wannan awa 1, wani ya ɗauka minti 20, wani awa 1, wani kwana 3, wani sati 1, wani kuma har zuwa wata guda. To amma aka ce haka ɗauki wata guda kuma in ka kai kwana 3 ba su da maka da respond ba, za ka iya sake jaraba ka sake mai musu har lokacin da Allah ya sa su karɓi wannan saƙon naka. Saboda haka yanzu gashi mun tura, idan Allah ya sa suka dama da reply muka ga sun gyara mana, to zan zo in yi bidiyon sai in koya muku inda za ku gyara shi wannan matsala. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi mun tura musu da saƙon. To ka sun ce da mu support at support WhatsApp ɗin, gashi sun gaya maka sun yi maka email address. To bayan sun gaya maka sun maka dogon turanci cewa za su duba, idan da yiwuwar cewa za su yi maka forgotten na shi two step verification din, to za su turo maka da wannan, za ka iya ɗauka kamar kwana 7 kafin su turo maka. Za su yi maka dai sako kamar haka na cewa alamun cewa za su duba maka matsalar. To ba sun duba mana da matsalar, za mu zo mu gyara daga baya insha Allah.
Kamar da kuke kallo, alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi nan sun turo mana. Kamar da kuke kallo, gashi nan sun turo mana da shi email din. Kamar da kuke kallo, wannan shine email din namu. Mun zo mun buɗe shi kamar haka. To abin da ko da ke bari kuma ta baya misali, saboda ku fi gane abin da za mu yi sosai din. Misali, kamar yadda kuke kallo, wannan shine Gmail din. Bacin buɗe Gmail din, ga shi saƙon da suka turo mana na two step verification din. Misali, wannan shine saƙon namu, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, zai mana sace kamar yadda kuke kallo. To bacin ka taɓa, gashi wannan shine link da suka turo maka. To abin da zaka yi a nan gurin shine sai ka taɓa kan link ɗin kamar haka. Misali, sai ka taɓa kan link ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa shi, kamar yadda kuke kallo, zai searching. Kamar yadda kuke kallon sa, zai searching. To idan bacin ya kaka nan gurin, gashi sun maka dogon rubutu, sai ka zo wanda aka ce da kai confirm ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, akalla ba sai ba zai searching kamar yadda kuke kallo. Sun ce da kai two step verification has been, gashi sun ce da kai "Two step verification has been removed from your WhatsApp account." Ga sun gaya maka cewa sun cire ga baki da kan wannan WhatsApp ɗin naka. To bacin ka gama ya maka searching kamar haka, sai kuma free kamar haka. Misali, bacin kuma free, sai ka zo ka buɗe shi WhatsApp ɗin naka, sai mu zo sai mu taɓa shi kamar haka. Misali, kamar da kuke kallo, wannan shine WhatsApp ɗin namu, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, sai ka ce da ita continue. Kun ga da ɗazu baya cewa da mu kuma, to amma yanzu kana dawowa, shi da kansa zai baka continue, sai ka taɓa kamar haka. To a nan ya ce da kai sai ka taɓa kalmar allow ɗin nan kamar haka, ka taɓa kalmar allow. Ko da ya tambaye ka, ka sake taɓa kalmar allow. A nan gurin bacin ta watsa maka rubutu na, a nan gurin sai ka ce da ita skip, sai ka taɓa kalmar skip kamar haka. Bacin ka taɓa kalmar skip, ta ce da kai "Type your name here." Bacin ka taɓa kalmar skip ɗin, ta ce da kai "Type your name here." Sai ka zo ka sa sunanka a nan gurin. Misali, sai mu sa sunansa Nura, sai mu sa Nura Umar. Misali, Nura Umar sunansa shi mai WhatsApp ɗin. To nan gun ta tambaye ka cewa ka sa profile picture ɗinka. To amma saboda mu gyara ya ba mu, ba za mu sa profile picture ɗin ba, sai mu sa next kamar haka. Bayan mun sa next, to kun ga gashi na WhatsApp nasa ya buɗe kamar da kuke kallo. To kawai sai dai ya zo taɓa menu ɗinsa, ya zo ci gaba da chatting. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka dawo da WhatsApp ɗinka idan mutum ya sa maka two step verification. Saboda haka, da Allah ina so idan wannan bidiyo na yi maka amfani, da Allah idan wannan shine farkon zuwa ga cikin channel na, baka taɓa ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, yanda za su da abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Idan kana cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna ma alamar like, dan alamar like din za ta sa bidiyon idan da ba mutane. Saboda haka ga bidiyo irin wannan masu amfani suna nan zuwa ɗaya bayan ɗaya, suka taɓa suka kalla. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa muna jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin sosai.